Idan mace ta aure miji, in between sai ya auro wata matar, she's positive ɗin HIV, sai ta zo ta ga ba za ta iya zama da shi ba, tana da ikon ta je wurin alkali a raba auren. Tana da ikon a zauna da waliyai a raba auren. Mun gane wannan? Ɗaya kenan. Abu na biyu, na san wacce yanzu labarin da nake muku shekarar ta 20 tana zaune, HIV matansa duka suna da shi amma ita ba ta da shi. Ta ce ba ta so ta tona wa 'ya'yanta asiri, tana zaune, ba ta tana zaune. Muna ganewa? Muna ganewa? Muna da mata iri-iri. Akwai wacce za ta iya zama babu mu'amala, wallahi billahi kuma ba za ta komai ba. Akwai wacce ba za ta iya ba, kuma ba za a ce mata ya ci gaba da saduwa da ita cuta ya zo kanta ba. Akwai wanda tunaninta ba zai iya taɓa barinta cewa a ce yau za a samu magani za ta warke ba, ba za ta iya ba. So idan ba za ta iya ba, tunda akwai larura, kun ga raba aure ya zama dole. Haka ne ko ba haka ba ne? So na faɗa two aspect of women. Idan kun ga wata ta ce mijinta na da HIV ita ba ta da shi, za ta iya haƙuri ta zauna, kuma ta san kanta, wataƙila ta ɗan data, ba ta da buƙatar mu'amala, ko kuma irin halittar ta haka yake, kin ga za ta iya zama. Kun gane ko? So we have different kind of women. Akwai wacce kuma za ta iya samun matsala, sai ki ga ta zo tana wani maganganu har ta fita musulunci. Yanzu haka na san wacce ta irin wannan abu da ta fita musulunci, cewa take ni Allah zai wa haka, ni Allah zai wa haka, ni da bana ban taba zina ba, ni ban bana kaza, Allah ya duk ya rasa wanda zai sa wa HIV, sai ya sa mata da ita. Sai da ta kusa samun matsalan ƙwaƙwalwa, da kira kan kamin ɗinta ta dawo daidai. Mun gane wannan? Mun gane wannan? So wannan shine da gaskiya za ta iya neman saki, wallahu ta'ala alam.